Bani da kowa sai Allah. Da ya haramta gare ni. Na diba ga tarin dukiya, ga gida, ga mota, ga kuɗi fiye da miliyan 3. Amma a hakan na haƙura. Na ce in dai Musulunci gaskiya ne, na haƙura. Na bar ma gwaggona wannan dukiyar ta mallaka. Na batta da su. A yanzu kuma a shekaran jiya na yi deciding duk abin da na samu ga kalar daji zan yi haƙuri da Musulunci in koma gida. In je in iske gwaggona idan har za ta karɓe ni. Kuma na yi magana da ita, ta ce za ta karɓe ni amma bisa sharaɗi idan na aje ragamar Musulunci.
A wata 9 da kun kai baya can tare da shi ya yana gidan yari. Ga ya kusan wakaciyar da ke?
Ba mai ciyar da ni sai na yi wankakau. Lokacin nan kuma kakar gero ya zo, nakan je daji in yo kalar gero in zo in shanya in ciyar da yara in ci da kaina.
To yanzu fa?
Yanzu kuma
To ya aka yi ƙara dawo musulmai?
Ƙawaye na son ka ja ra'ayina da in dawo Musulunci.
Me ya jawo hankalinku akan a taimaki wanka bai Allah?
Wanda a jawo hankali na, wannan mata tana zaune a wannan yanki nawa. Allah ya jarabce ta da samun matsaloli tun daga aurenta na ɗaya zuwa na biyu, wanda yanzu mijin, halin da ake ciki, mijinta an matsalolin bashi sun sa yana hannun hukuma, wanda tana yunƙurin barin Musulunci da kuma Kiristiyan, don dama ba ainihin musulma ba ce, ta musulunta ne daga baya.
A hakika labarin wannan baiwa Allah labari ne da ta karamta taya da hankali, kuma wanda ya kamata a ce al'ummar mu, musamman musulmai, mu shigo domin taimaka mata. Na san cewa al'ummar musulmi al'umma ce wadda akwai dai matuƙar tara arziki gare mu, wanda kuma wani ya tara dukiya da har ya mutu bai iya canye ta. To wannan baiwa Allah tana cikin mutanen da ya kamata a ce a shigo domin taimaka mata, domin asalinta ba 'yan Najeriya ba ce, 'yar Ghana ce, mahaifanta dukkaninta ba musulmai ba ne. Daga baya mahaifinta ya shiga addinin Musulunci, wanda bayan kuma sun kabe shi addinin Musulunci din, bayan rasuwar mahaifin nata an ka tilasta dole sai sun ba addinin Musulunci din, wanda dole sa sun ka bari. Bayan sun zo Najeriya tare da wata gwaggwanta a jihar Nasarawa, wanda kasancewar ɗabi'un musulmai da ta gani mata sun kasa tana ɗan sallah wani bi, kuma tana sa kaya da ke ruhe mata al'aurarta, ko in ce takan ruhe mata jikinta kamar yadda dace, hijabi da sauransu. A lokacin da mijinta na farko zo zai aure ta, ta fuskanci ƙalubale na ba a bari ta aure shi saboda shi musulmi ne. Amma ta yadda cewa ta bar kowa nata ta auri wannan musulmin ko da za a babbata komi, wanda mijin nata wanda ta aura ko a lokacin direba ne, direban mota, ko ba ma wani abu a gare su balantana a ce kila wani abun duniya ta gani ta bi shi. Bayan ta aure shi ya yi haɗarin mota ya rasu, ba ta da kowa duniya, tana da ɗaya ƙwara uku, ƙwara biyu a lokacin tare wancan tsohon mijin nata, wanda sun ka bata shawarar cewa ga ta koma can, idan in ta koma kai tsaye za ta bar addinin Musulunci. Ta yadda ta auri abokin wannan mijin nata, wanda yanzu haka suna da haihuwa uku, yara ƙanana tare da shi. Shi kuma Allah ya jarabce shi dukiya ta ta kare, ma'ana a kasuwancin da yake yi ya bashi ya hau kai nai abu, an yaudare shi ta hanyar zinari har an bi shi kuɗi naira miliyan 2,150,000, wanda sanadiyar haka ya je gidan yari. Ya je gidan yari, halin da ake ciki ya wata 9, ya kamu da rashin lahiyar TB. An ka bi hanya a mai unguwa a nan cikin garin Gusau, an ka samu dai an ka ba da beli ne da sunan duk wata ya ba da 50,000. 50,000 ma ba ta samuwa, hakan ya sa dolen dole ya je ya masu magana cewa bai da lahiya, TB yake fama da ita. To kasancewar Wanda ya tsaya mai da ma an ce dole sai ya ba 50,000 ɗin, babu halin ta. Yanzu haka an mai da shi a gidan yari ran Alhamis da ta wuce, wanda duk da tarin dukiyar da aga mahaifanta, ga kuɗi ana ce mata ta zo ta karɓa ta rinƙa yin yadda ta ga dama da kuɗi a addinin Kirista, ta gwammace mata zanna halin da take ciki. Yanzu haka sai ta yawan kakau take samun abincin da ta ci, ranar da ta samu kenan. Ranar da kuma ta samu sai ta haita ta je daji. A Gusau take, jihar Zamfara, Gusau babban birnin jihar Zamfara, sai ta taka ƙafa ta shiga daji, tayo ga aiki ko kuma tayo bugun wake da sauransu, sannan ta ka samu abincin da ta ci ko ta kwaso ɗan waye ɗan garin ɓawon wake, shi ne za ta zo tana sayawa in an sami sayi. In ba a samu ba, da ita da waɗannan yaran nata sai da su kwana da yawa. Tashi hankalin take cikin, wanda irin barazanar ta fuskanta na kullum sai ta koma ta bi ƴan uwan mahaifanta, ta koma addinin Musulunci. Shi ya sami unguwar wannan unguwa ya ga cewa ya kamata ya kira mu mu tallata ta a duniya, ko Allah ya sa ƴan uwanmu musulmi su gani su taimake ta. Zan ta da mun kai da wannan baiwa Allah, kuma duk mai son ya taimaka mata zai iya taimaka mata. Tana nan a nan wannan unguwa da aka ce maganin Malam Abashe, wurin 'yan mangwarora da ke Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira numba waya ta gidan TV mu na Mai Biredi TV domin mu tsara shi da wannan baiwa Allah a 08069807496, ko kuma ya turo tallafi ga mai hali. Za mu sa asusun ajiya na wannan gidan TV namu na Mai Biredi Media Consult domin ya ba da tallafin da Allah ya hore mai domin taimaka ma wannan baiwa Allah. Ga dai cikakken zanta har da mun kai da ita. Me ya cikakken sunanki?
Sunana Fatima.
Shekarunki nawa?
Shekaru na 29.
A ke asalin ina ce?
Ni asalin 'yar Ghana ce.
Me ya kawo ki Najeriya?
Aure ya kawo ni Najeriya.
Yan shekarar ki nawa da yin aure?
Can ina da 15.
Sha nawa?
Can ina da 9. Nan ina da 7.
Tara ga bakwai. Shekara 10, shekara 16. Yan shekarar 16 yin aure. A mijinki ɗan na asali ke Bahaushiya ce ko?
Ni ba Bahaushiya ba ce, ni 'yar Ghana ce.
Eh, mi a yaren ki can?
Ni yare na Kumasi.
Ok, ki a Kumasi ce.
Ni 'yar Kumasi ce. Mahaifina ɗan Accra ne, amma ainihin yarenmu Kumasi ne. Mahaifiyata kuma mutuniyar Krobo ce.
A wacce ƙasa?
A cikin Ghana.
Me addinin ku na farko?
Christianity.
To yanzu fa?
Yanzu ni musulma ce.
Shi babanki fa asali ne wani addini ya kai da?
A can da shi ma Christian ne, abokin shi ya ja ra'ayin shi ya shiga musulunci. Bayan rasuwan shi mun ka koma ma dangin shi, mun ka koma Christian.
To ya aka yi ƙara dawo musulmai?
Ƙawaye na son ka ja ra'ayina da in dawo musulunci. To duk da haka nan bai samu ba, sai mijin da na aura shi ya musuluntar da ni.
A ina kin kai firamare da sakandare?
A Nasarawa State na yi firamare.
Can ɗin lokacin da mahaifinki ya rasu, hannun wa kin ka zauna lokacin?
Yana raye na gama firamare. A hannun gwaggwata na koma.
To ita musulma ce ko kirista?
Ba musulma ba ce, Christian ce.
Tana ina yanzu haka?
Yanzu haka tana ƙasar Ghana. Ta koma gida.
To bayan kin ce mijinki na farko, mijinki na farko me ya same shi?
Haɗari ya yi. Shi direba ne.
Ya rasu.
Ya rasu.
To bayan kin rasu, a ita gwaggonki da kike wurinta, da sanin ta da yadda ta kin ka shiga musulunci ko
Ba da yardar ta ba.
Ta ce da ki shiga kin ka shiga?
Ta ce kai in shiga musulunci saboda akwai wahala.
Akwai wahala ga musulunci.
Akwai wahala ga musulunci.
To shi mijin ya an kai to an ka ɗaura muku aure da mijin?
Mai anguwan gari shi ya ɗaura mana aure.
Da shi ya?
Da shi ya, da na kai ƙorafi na.
To kin fuskanci ƙalubale ga wancan tsohon mijinki na farko?
Gaskiya na fuskanci da dama.
A kamar yadda ta ce din.
Ƙwarai.
To Jurewa kin kai ko kuma yaya?
Eh to, na fuskanci matsaloli daga dangin shi.
Kamar yaya?
Saboda sun ce idan ni ba musulma ba ce kuma ni ba Bahausa ba ce. Idan ya haihu da ni zan iya in wuce mishi da yara. To sai hakan kuma bai kasance ba, na guji maganganunsu na zauna da shi. Kuma na fuskanci a halin da na hito, ko da na koma musulunci, idan ina cikin musulunci na koma musu ba za su yarda da ni ba.
Ko da ke?
A hakan na jure, na yi haƙuri, na zauna da shi har Allah ya anshi abin shi.
To bayan an sha abu ne sai me ya kasance? Bayan ya rasu.
Bari. Bayan ya rasu sai na yi deciding zan koma tunda ba ni da kowa Najeriya. Sai na yi deciding zan koma musu. Sai dangin shi sun ka ce to tunda na zauna da su lahiya bari su haɗa ni da abokin shi. Sai sun ka haɗa ni da wannan abokin nashi.
To shi bayan kin aure shi, shi wannan kin waska akwai matsala tsakanin zaman ku da shi ya?
Sun Ba matsala.
To yanzu ina yake?
Yanzu yana a gidan yari.
Me kai shi gidan yari?
Bashi.
Har na naira nawa?
2,150,000.
Ya an kai kuɗi 2,200,000 sun ka karye kai ne?
Shi masayin zinari ne. To suna kasuwanci da ubangidan nashi. To a hakan suke tafiya har Allah ya sa bashi ya haushi. Mai gidan ya ce shi bai ɗauki ƙaddara ba.
Kuɗin karewa sun kai kai ne ko kuma dai sannu sannu kuɗin sun ka taru sun ka zama haka nan?
Da kaɗan kaɗan dai, saboda sun yi kasuwanci na farko abin zinarin ta narke ta zama dalma. To sai na biyu a hakan dai ya ce su ci gaba da kasuwanci har yayi ta biya a kaɗan kaɗan. Ya zo ya tura mishi kuɗi. To daga nan abokai sun ka yaudare shi, sun ka anshi kuɗin sun ka tsere da shi. To muharin bashin kenan.
Ya je gidan yari, yau kwana nawa a gidan yari?
Ranar Alhamis. Ya taɓa zama watan shi 9 a gidan yari. Nan masu anguwa sun ka yi hanya, Allah ya sa ya hito, su sun ka tsaya, Allah ya tsaya mishi. To wanda ya tsaya mishi yanzu bayan kamin ya fito an ka ce mishi sai ya kawo wanda zai tsaya mishi. Wanda ya tsaya mishi a wanga karo ya ce ya jaye tsaya wanda ya yi. Ba zai tsaya ba. Shine kenan an ka ce to tunda bai da matsayi a mai da shi gidan yari.
Dan me ya ce bai tsaya mai?
Saboda ya je neman lamuni bai da lahiya.
Shi mijin bai da lafiya yanzu haka?
Bai da lahiya, yana fama da tarin TB.
Yanzu haka?
Yanzu haka.
To yanzu an yana ina yanzu haka yanzu haka?
Yanzu haka yana gidan yari.
A ina?
A Zaria.
A wata 9 da kun kai baya can tare da shi ya yana gidan yari. Ga ya kusan wakaciyar da ke?
Ba mai ciyar da ni sai na yi wankakau lokacin nan kuma kakar gero ya zo, nakan je daji in yo kalar gero in zo in shanya in ciyar da yara in ci da kaina. To yanzu kuma dawa ya yi, wake ya yi, kuma ina zuwa daji ina ɗibo hakin waken suya in kawo gida, idan na samu mai saye in saida mu ci abinci.
To yanzu fa? To in baki samu ba kika yi?
Haka nan nikan yi haƙuri.
An ce akwai 'yan uwanki a can a har sun taɓa yunƙurin su zo su ja ki, ko in ce akwai wani naki ma da har rasuwa yayi, ya abin yake nan?
Gaskiya suna da hali. A lokacin wata 9 ya rasu, lokacin nan maigidana na gidan yari. Gwaggona ta nuna da cewa in haƙura da musuluncin nan in mallaki abin da ya bari. Sai na ce mata, sai na zo na nemi shawara ga waliyin maigidana da cewa mahaifin shi.
Sai ya kira ni ya ja hankalina ya ce duk abin da ya bari tun da ba musulmi ba ne, kan ma in kuskura in mallaki wannan abu saboda ya haramta gare ni. Na diba ga tarin dukiya, ga gida, ga mota, ga kuɗi fiye da miliyan 3. Amma a hakan na haƙura. Na ce in dai musulunci gaskiya ne, na haƙura. Na bar ma gwaggona wannan dukiyar ta mallaka. Na batta da su. A yanzu kuma a shekaran jiya na yi deciding duk abin da na samu ga kalar daji zan yi haƙuri da musulunci in koma gida. In je in iske gwaggona idan har za ta karɓe ni. Kuma na yi magana da ita, ta ce za ta karɓe ni amma bisa sharaɗi idan na aje ragamar musulunci, idan zan koma Christianity. Na yanke wannan hukunci. Sai mai anguwa ya zo ya bani shawara, ya ce in yi haƙuri da duk wata ƙaddara da ta zo min. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Musulunci akwai tarin jarabobi da dama a cikinta. In yi haƙuri in canye wannan jarabawa. Shi yasa nake nan Najeriya a yanzu.
A wannan gida da kike ciki ne, gidan wane ne?
Laɓani ne an kai, gidan haya ne.
Biyan haya kika ko kuma dai a ci an kai kawai ki zauna?
Biya nake yi. Biya nake yi.
Yanzu baki da kowa, kowa?
Ba ni da kowa sai Allah.
A wane gari kike yanzu haka?
Nan Gusau nake.
Me sunan wannan unguwa?
Jamɓali.
Gadar Malam Abashi ko?
Gadar Malam Abashi.
Allah shi kyauta.
Sunana Shehu Abdullahi, wanda ake cewa Shehu Mai Injin. Mai anguwa na Jamɓali, Gadar Malam Abashe, 'Yan Mangwaro, ranar garin Gusau.
A ga ku kun kira mu gidan wannan baiwa Allah. A me ya jawo hankalinku akan a taimaki wagga baiwa Allah?
Wanda a jawo hankali na, wannan mata tana zaune a wannan yanki nawa. Allah ya jarabce ta da samun matsaloli tun daga aurenta na ɗaya zuwa na biyu, wanda yanzu mijin, halin da ake ciki, mijinta an matsalolin bashi sun sa yana hannun hukuma, wanda tana yunƙurin barin musulunci da kuma Kiristiyan, don dama ba ainihin musulma ba ce, ta musulunta ne daga baya. Wannan abu ina jin labarin shi yana yawo cikin anguwa, har na taso na zo mun kai interview, ni magana da ita ta cewa mi ka ta ce min to ta samu ƙalubale ga musulunci. A don haka ita dai za ta yi ɗan ƙoƙari saboda tana zuwa daji ta ɗan yi samu wata, amma za ta yi tanadi da tauye cikinta da kuma ta samu kuɗin da za su mai da ita a ƙasarsu. Hankali na ya tashi, na zo cikin anguwa na kira mutanen anguwan nan, ce to kun ji halin da nake ciki, wanda lalle har hakimina da uban ƙasata duk na kira su na gaya musu ga halin da ake ciki, wanda ni bani da zarafi na ɗaukar nauyin wannan mata in taimake ta. Bashi ya tsaida mijinta gidan yari. Ga halin yau da gobe, yanzu haka sai ta je daji ta samo hakin wake ta bubbugu ta sai da hakin ta sai amma abu ta ci. In ba ta samu ba, ba a ci. Labarin na zo min ina ji ina yadda zan yi har na zo da kaina cikin gidan nan na ga irin halin jikin. Haka ne neman mata nan inda ta raɓa don ta zauna. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mahita akan wannan lamari. Akan haka ni zo wannan gidan TV mai albarka a tura mutane wannan jawabai na wannan baiwar Allah, wanda duk Allah ya ma ƙarhin zarin taimaki wannan mata zai zo ya taimake ta cikin halin da take ciki. Hatta gwamnatin jihar Zamfara ta dubi wannan hali da wannan baiwar Allah take ciki ta taimake ta, wanda matsayina ni bani da halin ɗaukar nauyin Wannan mata. Amma ina kuka da halin ta ciki, kuma ina jin ba ni jin daɗin ta, don tun da ni ji maganan nan mun kai baki baki ita, tsakanin da Allah, tsakanin bacci da al'amurana duk sun tsaida. Hankali na tashi, na yaɗa wannan magana da baki da kowa don a zo a taimaki wannan mata.
Ɗiya nawa gare ta?
Tana da 'ya'ya huɗu.
Duk a raye suna nan?
A raye, biyu na wannan mutum wanda a gidan yari, biyu na wancan wanda ya fara auren ta, Allah mai rasuwa domin direba ne.
Ya kuka ga tunda ta kwashe shekaru tare da ku ba, ya kun ka ga mu'amalar ta da al'umma?
Mu'amalar ta al'umma tana da daɗi. Tabba in ba ka bincika ba ko ka ji labari ba za ka ce wannan mata ba musulma ba ce.
Asalinta can da.
Asalinta. Yanzu halin da ake ciki ba ma wanda ya santa sai sanadiyar wannan masifa. An ga tana fita ta je daji da sauransu, har mutane sun ka dingi fahimta abin da annan, har suna magana da ita. Wallahi matar ta isko ni zanne da kuka, ta zo tana min kuka, ta ce to ka ji halin da wance take ciki. To nan ne na taso na zo ni kira matan nan, mun kai magana da ita, ta gaya min, ta ce lalle gaskiya tana samun barazana, amma dai ta shirya niyyar gaskiya za ta koma. Idan ce to in ki koma gida musulunci, ta ce gaskiya babu shi. To aka
Ita ma barin musulunci shi a tashi hankalinta ba.
Eh, shine. Yau da in ta koma can za ta ga tunda ta ga inda za ta samu ni'ima, to gaskiya za ta koma can. Na lallashi ta kuma na ja hankalinta, kuma insha Allahu rabbi ta haƙura. Na ce ta yi haƙuri in iyayina. To yana sanar da al'umma da wannan mata a taimake ta. Ire-iren wannan mutane an ji su haƙƙin musulunci ne, domin in wannan musulunci ya kuce ba mu abu za mu gaya ma Allah.
Allah sa mu dace.
Amin ya Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.